بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Juma'a, yammacin 10 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan Fabrairu shekarar Bature ta 2026. Wannan shine darasi na 443 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadithi Salafiya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kadai don tabbatar da manufa ta da'awar salafiya, kiran musulmi zuwa ga Alkur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai da manya-manyan tabi'ai da limaman musulunci waɗanda suka bi bayan sahabbai da kyautatawa. Karatun da ya wataki da Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Muna tafsirin aya ta 40 da sura ta shida a cikin surori na Alkur'ani, Suratul An'am, surar da ta sauka a Makka, surar da ta sauka don tabbatar da tauhidi da aƙidar annabawa, surar da ta sauka don tabbatar da zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wato tabbatar da shi akan da'awa. A jiya idan ba ku manta ba, mun kwana a ƙarshen aya ta 45, faɗin Allah Maɗaukakin sarki da Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Faquti adabirul qaumil ladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin." Za mu tashi aya ta 46. Bismillah, malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله، من إله غير الله يأتيكم به؟ انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به؟ انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ci gaba da cewa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qul, ka ce da su ya kai Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum. Ku faɗa min, ku bani labari. In akhadha Allahu sam'akum, idan Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke jinku, wa absarakum, ko ya ɗauke ganinku, wa khatama ala qulubikum, kuma ya toshe zukatanku, ya zama ba kwa ji ba kwa gani, wato ji da gani na haƙiƙa. Wato ku faɗa min, ku bani labari ya ku waɗannan kafirai. Annabi ya ce da waɗannan kafirai kamar yadda Allah ya umarce shi, in akhadha Allahu sam'akum, idan Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke jinku kuka zama kurame, wa absarakum, ya ɗauke ganinku kuka zama makafi, wa khatama ala qulubikum, kuma ya toshe zuciyarku. Man ilahun ghairullahi ya'tikum bih, wa ya isa ya maido muku da jinku da ganinku, ya buɗe zuciyarku, ghairullahi, in ba Allah ba? Wa ya isa ya zo muku da abin da Allah ya ƙwace muku, abin da Allah ya tafiyar muku da shi, wa ya isa ya maido muku da shi in ba Allah ba? Ma'anar haka, la ahada yaqdiru ala dhalika illa Allah, ba wanda yake iya maido muku da ganinku ko jinku ko ya buɗe zuciyarku in ba Allah ba. Waɗannan gumaka da kuke bautatawa ba su iyawa. Waɗannan da kuke haɗa su da wato Allah, kuke shirka da Allah Maɗaukakin sarki da su, ba su iyawa. Idan Allah ya ƙwace ganinku, ya ƙwace jinku, ba sa iya maido muku da shi, ba mai iyawa sai Allah. Shine man ilahun ghairullahi, wa ya isa ya'tikum bihi, ya zo muku da shi in ba Allah ba? Allah Maɗaukakin sarki ya ce, unzur kaifa nusarriful ayat, dubi yadda muke sarrafa ayoyi, in ji Allah. Muke nau'anta ayoyi, muke nau'anta hujja, wato don a tsayewa da kafirai hujja, muke nau'anta musu hujjoji da ayoyi don ko hakan zai sa su yi imani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, thumma hum yasdifun, tare da haka kuma suna wato karkacewa, tare da haka suna kafircewa. Wannan ma'ana ta farko da malamai suka bai wa ayar. Wasu malamai suna ganin cewa faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce, qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum, abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi, wallahu a'lam, shine Allah ne ya ce da annabi ka faɗa musu ka ce ku ba da labari in Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke jinku, wato ɗauke ji ba ya kurumtar da su ba, suna ji amma ba ji na gaskiya ba. Shine in akhadha Allahu sam'akum, wato idan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ba ku jin gaskiya, wato kuna jin komi amma ban da gaskiya. Wa absarakum, idan Allah ya makantar da ku daga ganin gaskiya, ma'ana kuna ganin komi ba makafi ba ne ba, amma gaskiya ce kaɗai ba kwa iya ganinta. Kuna jin komi amma ba kwa iya jin gaskiya. Wato kaga kenan a bisa ma'anar wannan ma'ana da malamai suka bai wa ayar, suka ce ma'anarta ibaratun an man'il intifa'i bihima al-intifa' ash-shar'i, ma'ana ku kasa cin moriyar jinku da ganinku. Ma'ana za ka ji kowane irin hayaniya da kowane irin shirme, za ka ji kowace irin magana, amma gaskiya ce kaɗai ba ka saurara mata. Kana ganin komi amma ban da gaskiya. Kaga shine wa minhum man yastami'u ilayka ɗin kenan, suna ji amma ba ji na fahimta da yarda da imani ba. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce, idan har Allah Maɗaukakin sarki ya haramta muku amfana da jinku, ya haramta muku ku amfana da ganinku, kuma ya doɗe zukatanku, man ilahun ghairullahi ya'tikum bih, wa ya isa ya buɗe muku jinku, ya amfanar da ku da ganinku, ya buɗe zukatanku imani ya ratsa ya shiga, wa ya isa ya haka in ba Allah ba? Wato gumakanku ba sa iya shiryar da ku, Ba mai iya shiryar da ku sai Allah. Wato wannan malamai suka ce na daga cikin adillatu tauhidi wa butlani shirki, wato na daga cikin dalilai da ke tabbatar da kaɗaitakar Allah Maɗaukakin sarki. Ba mai iya yin haka sai Allah, ba mai iya maido muku da shi sai Allah. To idan haka ne, ba wanda ya cancanta a kaɗaita shi da ibada sai Allah. Wato shine adillatu tauhidi ɗin kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce unzur, ka duba ka gani ya kai Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kaifa nusarriful ayati, dubi yadda muke sarrafa ayoyi. Malamai suka ce nusarriful ayati nunawwi'uha, dubi yadda muke nau'anta ayoyi da muke ambata wa kafirai, ko hakan zai sa su yi imani. Ma'ana in ba su yi imani da wannan aya ba, sai a ambata musu wata, wala Allah su ji ta su ganta su yi imani da ita. Wato nusarriful ayati din kenan. Unzur kaifa nusarriful ayati, dubi yadda muke nau'anta wa kafirai ayoyi, ko hakan zai sa su yi imani. Thumma hum yasdifun, to sannan gashi nan suna kawar da kai ga barin imani da Allah. Malamai suka ce yasdifuna din ay ya'diluna lillahi ta'ala wa yu'riduna anha fala ya'tabiruna biha. Wato sun ci gaba da shirka ga Allah duk da ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki yake ambata musu, duk da ayoyin da yake nau'anta musu. Wato ambatan ayoyi bai sa sun yi imani ba. Allah Maɗaukakin sarki a aya ta 47 ya ce qul ara'aytakum.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون؟
Ci gaba.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة فهل يهلك إلا القوم الظالمون. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙul, ka ce da su ya kai Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ara'aitakum, ku bani labari, ku faɗa min, in atakum azabullah, idan har azabar Allah ta zakke muku, idan azabar Allah ta zakke muku baghtatan, a afke ba tare da kuna wato shirye da wato sanin zuwanta ba, aw jaharatan, ko kuma azabar Allah ta zakke muku a bayyane. Malamai suka ce in atakum azabullahi baghtatan ay faj'atan kama law atatkum wa antum niyamun. Ma'ana ku faɗa mun idan azabar Allah ta afko muku kuna barci afke, ba ku sani ba, ba ku san da zuwanta ba, wato baghtatan ɗin kenan. Aw jaharatan, ko kuma azabar Allah ta zo muku a farke, wato kaga jaharatan iyanan aiqaban kenan. Wasu malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi da baghtatan aw jaharatan shine wato azabar Allah ta zo muku cikin dare ko kuma ta zo muku da rana, lailan aw naharan. Ku faɗa mun, hal yuhlaku illa alqawmu zalimun, shin wa za a halaka in ba mutanen da suke azzalumai ba? Ma'ana ba waɗanda wannan azabar za ta halakar sai waɗanda suke kafirai mushrikai, su ne azzalumai ɗin. Ma'ana wannan azaba ba wadda za ta halaka sai waɗanda suke kafirai. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu da kafirci. A aya ta gaba sai Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam labari, kuma ya bayyana wa muminai, haka ya tsaida hujja akan kafirai game da hikimar aiko annabawa. Hikimar aiko annabawa shine isar da saƙon Allah, gargaɗi game da azabar Allah, albishir da aljannar Allah. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce Wa ma nursilul mursalina illa mubashirin wa munzirin faman amana wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wa ma nursilul mursalina, Allah ya ce ba mu aiko manzanni ba gabaninka ya kai Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama, haka kai ma ba a aiko ka ba da wata manufa face illa mubashirin, sai dan manzanni su zama masu albishir, su zama masu albishir ga wanda ya yi wa Allah Maɗaukakin Sarki ɗa'a, su yi mishi albishir da alkhairai. Daga cikin alkhairan akwai aljanna, akwai gafarar Allah, akwai rahmar Allah. Mubashiri na ɗin kenan. Wa munzirina, sannan Allah bai aiko manzanni ba sai don su isar da saƙo na Allah, su yi gargaɗi ga wato su yi gargaɗi ga kafirai game da saɓawa Allah, su gargaɗi kafirai da wuta game da saɓawa Allah. Wato shine mubashirina wa munzirin. Wato wannan ita ce hikimar aiko annabawa, shine a isar da saƙon Allah, a yi wa mutane albishir, mumine a yi musu albishir da aljanna, kafirai a gargaɗe su da wuta. Wato kaga Allah Maɗaukakin Sarki hikimar da ta sa ya aiko annabawa shine su isar da saƙo, su gargaɗi mutane kuma su yi muminai albishir. Shine wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa munzirin. Wato kaga rusulan mubashirina wa munzirina kenan, rusulan mubashirina wa munzirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Wato Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko manzanni don su zan masu albishir, su zan masu gargaɗi, don su tsai da hujja akan mutane, don kada mutane su tafi wurin Allah su ce ma ja'ana min bashirin wala nadhirin, ai mu mai albishir bai zo mana ba, ai mai gargaɗi bai zo mana ba. Allah sai ya yanke wa ɗan adam hanzari, sai ya aiko manzanni, ya saukar da littattafai don manzanni su ɗauki littattafan Allah su yi wa muminai albishir da su, su ɗauki littattafan Allah su yi gargaɗi ga kafirai. Wato kaga li'alla ya kuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, don haka hujjar Allah ta tsayo a kanka. Allah ya aiko manzanni sun yi wa'azi, ya saukar da littattafai sun yi gargaɗi, sun yi wa muminai albishir. Don haka sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce faman amana wa aslaha, wanda duk ya yi imani kuma ya kyautata aikinsa, ya yi imani da Allah kuma ya yi imani da duk abin da manzanni suka zo da shi daga wurin Allah, shi ne faman amana kenan. Ai faman amana qalbuhu bima ja'at bihi rusul, wanda duk ya zan yayi imani da Allah, yayi imani da manzannin Allah, yayi imani da littattafan Allah da duk abin da manzanni suka zo da shi daga wurin Allah, wa aslaha, kuma ya kyautata aikinsa, wato ya gyara ayyukansa, ya kyautata zuciyarsa, ya yi ikhlasi, ya kyautata aikinsa a bisa abin da manzanni suka zo da shi daga wurin Allah. Ma'ana ya tsayu da bautata wa Allah bayan ya yi imani, sannan ya gyara ayyukansa, ya yi su a bisa yadda manzanni suka zo da shi daga wurin Allah, sannan ya yi su bisa ga ikhlasi. Wato kaga ya kyautata imaninsa da ayyukansa, ya yi su a bisa yadda annabawa suka zo da shi daga wurin Allah, shine wa aslaha ɗin kenan. Wato al-islah a nan shine al-ihsan, wato shine bawa ya kyautata aikinsa. Kyautata aiki yana daga cikin dalilin da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta ka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce tabarakallazi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah Maɗaukakin Sarki shine ya halitta mutuwa da rayuwa, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi haka ne don ya jarrabe ku, ya ga cikin ku wane ne zai fi kyautata aiki. Wato kaga ba imani ba, kyautata imani, ba imani kaɗai ba, kyautata aiki. Kyautata aiki ya ƙunshi Kyautata niyya da yi don Allah, wato ka yi ayyukanka na musulunci da ikhlasi, ka yi su don neman dacewa da fuskar Allah. To sannan kyautata aiki, yin su a bisa sunna, ka yi su a bisa yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shar'anta, ya karantar, ya tarbiyyantar, wanda hakan yana lizumta imani da ɓangare biyu na kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, shine kai imani da Allah, ka yadda da kaɗaitakar Allah, wato kaɗaitakar shi da ibada, kaɗaitakar shi da halitta, kaɗaitakar shi cikin sunayensa da siffofinsa. To sannan ka yi imani da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaga imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka ce shi ne ka yi masa cikakkiyar da'a da biyayya cikin duk abin da ya umarce ka kai musulmi. Ta'atuhu fi ma amar, sannan duk abin da ya Annabi ya faɗa to ka gazgata shi. Wa tasdiquhu fi ma akhbar, ma'ana duk abin da Annabi ya ba da labari, ko da wannan abin kaji ƙwaƙwalwarka ta kasa kamawa, matuƙar ya tabbata ya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin ma'anar imani da shi ka gasgata shi, kada ka ƙaryata shi. To sannan ka nisanci duk abin da Annabi ya hana, duk abin da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar, ya ce kada a aiwatar, to ka nisanci wannan abu. To sannan kada ka kuskura ka bautata wa Allah sai da abin da manzon Allah ya shar'anta sallallahu alaihi wasallama. Yaya Annabi ya ce a yi sallah, ya ce a yi azumi, ya ce a yi ibada kaza, ya ce a yi ibada kaza, yadda ya ce a yi shi ne kaɗai za ka yi. Hakan yana daga cikin lazamin imani da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wani cikin magabata cikin salaf, in ban manta ba Fudailu ɗan Iyad ne, aka tambaye shi game da wannan aya da Allah ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halitta rayuwa da mutuwa ne don ya jarraba ku, ya gwada ku, ya ga cikin ku wane ne zai fi kyautata aiki. Aka tambayi Fudailu ɗan Iyad aka ce me ma'anar liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, me ma'anar ahsanu amala? Sai ya ce ma'anar ahsanu amala shine akhlasuhu wa aswabuhu, aikin da aka wato tsantsanta yinsa saboda Allah, aikin da aka yi ikhlasi, aka nemi fuskar Allah da aiwatar da shi, wato ba a yi don a burge wasu ba, ba ka yi don ka bata ma wasu rai ba, ba ka yi don ka ba wasu haushi ba, ba ka yi don neman suna ba, ka yi ne kaɗai don Allah. Wanda dukkan da'awar annabawa da karantarwar annabawa akan haka take, shi ne suna isar da da'awa ne ba don su ji daɗi su more ba, suna isar da da'awa ne don Allah, suna yi ne don neman dacewa da fuskar Allah. Wato kaga akhlasuhu ɗin kenan, ahsanu amala akhlasuhu, aikin da aka fi tsantsanta yinsa kaɗai don Allah. Sannan ya ce wa aswabuhu, kuma aikin da ya fi zama daidai, ya fi zama akan daidai, akan shirya, shine ahsanu amala, akhlasuhu wa aswabuhu. To sai aka ƙara masa tambaya aka ce me ma'anar akhlasuhu wa aswabuhu? Sai ya ce akhlasuhu ma kana lillahi wa aswabuhu ma kana ala sunna. Aikin da aka fi yinsa, aka tsantsanta yinsa don Allah, shine akhlasuhu, ma'ana shine aikin da aka yi don Allah, aka nufi Allah da shi, ba a yi don wata manufa ba, kowace irin manufa ce, an yi shi ne don Allah. Idan ciyarwa ce, ya zan an yi ta ne kaɗai don Allah. Idan ibada ce ta azumi ko sallah ko zumunci, ya zan an yi ta ne don Allah. Idan jihadi ne, ya zan an yi shi ne don Allah. Ma'ana ba an yi ne don wata manufa ta duniya ba, ko manufa ta san a san kana yi, ko manufa ta a san kai mai tausayi ne.
Ko a san kai mai ibada ne, ko a san kai jarumi ne, ko ku masu tsoron Allah ne, ba don wannan manufar kai ba, kayi ne kaɗai don Allah. Alamar gane cewa kana yin aiki don Allah shine ya zama cewa da masu yabonka da masu kushenka matsayi ɗaya suke a wurinka. Istiwa'ul madihina wal qadihina, wato yabo bai ƙara maka ƙaimi, kushe bai sa kai ƙasa a gwiwa, wato bai sa ka daina. Kana yi ne kaɗai don neman yardar Allah. Don haka inda za ka yi wani aiki na ƙwarai ya zan ba wanda ya sani sai Allah, to ba za ka ji komi a ranka ba, ba za ka ji ƙasƙanci ba. A duk sa'ad da kai wani aikin alkhairi, musamman aikin alkhairin da yake da alaƙa da dukiya, idan ka ji cewa idan wane da wane da su wane ba su gani ba kamar bai yi ba, to wannan alamu ne na akwai riya a cikin ayyukanka. Kai ƙoƙari ka gyara, kai ƙoƙari ka gyara zuciyarka, kai ƙoƙari ka riƙa tsaftace zuciyarka a sa'ad da za ka yi duk wani aiki na alkhairi. To kaga shi ne akhlasuhu ɗin kenan. To wannan ikhlasi yana daga cikin abin da malaman salaf, malaman da suka san Allah, waɗanda suke al'arifuna billah, waɗanda suka san Allah da zuci da gaske, suka yi gwagwarmaya gurin tabbatar da shi. Idan kana ganin ai yin aiki don Allah ai ba wani abu ba ne, har yanzu yana tabbatar da baka san ma'anar ikhlasi ba. Malaman salaf suka ce babu abin da ya wahal da su irin neman ilimi, to kuma ba abin da ya fi neman ilimi wahala irin aiki da ilimi, to kuma babu abin da ya fi aiki da ilimi wahala irin yin aiki da ilimi don Allah da ikhlasi. Wato sai ka yi ta gwagwarmaya a duk sa'ad da kake, ka riƙa tambayar kanka a cikin zuciyarka, ka ba kanka amsa, aikin nan da kake yi don Allah kake yi? Sahabi ne fa ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce, ya manzon Allah, mutum ne a ra'aitar rajula yuqatilu shaja'atan wa yuqatilu hamiyatan wa yuqatilu riya'an, ayyu dhalika fi sabilillah? Annabi aka tambaye shi aka ce mutum da yake jihadi, yana yaƙi saboda ƙabilanci ko ɓangaranci ko kuma yi don wasu su gani ko don nuna jarunta, cikin su wane ne yake yi don Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ba da amsa gamammiya, ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda duk yayi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, saboda manufarsa ita ce kalmar Allah ta kasance a sama, to wannan shine yake yi fi sabilillahi. Don haka ina masu ciyarwa, ina masu wato sadaka da dukiya, ina masu gina masallatai, ina masu taimakawa marayu? Kuna ciyarwa, kuna ɗauka da bidiyo da hotuna kuna yaɗawa, kuna ciyarwa, kuna ɗauka kuna sawa a gidajen rediyo da gidajen talabijin kuna bayyanawa. To ku sani ba ku da lada na wannan ayyuka sai abin da mutane suka gani suka yaba muku. Ina masu karantarwa, masu karanta ƙur'ani ko karantar da alƙur'ani ba don Allah ba? Ina masu yi don neman suna? Ina masu yi don a ci musabaka a samu kujerar hajji? Ina masu yi don su yi suna? Ina masu yi don su ɗaukaka? Ina masu yi da masu karantar da ilimi da masu karantar da littattafai da addini don su ba wasu haushi, da masu yi don su burge wasu, da masu yi don su more su ji daɗi akan mutane, suna yi suna morewa suna jin daɗi? To wallahi ku sani, nau'in ɗayan mutane uku za a fara ma hisabi a ranar alkiyama, kamar yadda hadithin Sahihu Muslim yake ƙara tabbatarwa. Na farko, wanda ya mutu a fagen jihadi da bai yi don Allah ba, wuta za a kai shi. Na biyu, wanda Allah ya bashi ilimi, ya bashi alƙur'ani, ya tsayu da karanta ƙur'ani da karantar da ƙur'ani dare da rana, kuma ya yi aiki da ƙur'ani, Ya yi aiki da ilimi, amma da bai yi don Allah ba, Annabi ya ce wuta za a kai shi. To sannan haka mai dukiya wanda Allah ya bashi arziki na dukiya, babu wata kafa ta ciyarwa da ya gani face sai da ya ɗebi dukiya ya ciyar, ya gina, ya bayar, ya taimaka, amma da bai yi don Allah ba, Annabi ya ce wuta za a kai shi. To fa wannan yana daga cikin abin da ma'anar ayar take nufin faman amana wa aslaha, wanda duk yayi imani kuma ya gyara ayyukansa, ya kyautata aikinsa. Kaga ikhlasi kenan, shine liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ahsanu amala ya ce akhlasuhu wa aswabuhu. Yace aka ce ma akhlasuhu wa ma aswabuhu, ya ce akhlasuhu ma kana lillahi wa aswabuhu ma kana ala sunna. Duk wani musulmi ya je ya binciki aikin shi, ya auna da waɗannan ma'aunan guda biyu, aikinka da ayyukanka da ibadarka da duk abin da kake tsakaninka da Allah, kana yi ne don Allah ko don ka ba wasu haushi? Kana yi ne don Allah ko don ka burge wasu? Kana yi ne don Allah ko don ka more, ka huce haushi da takaici akan wasu? Kowane irin aiki kake yi. To sannan ka je ka binciki ayyukanka tsakaninka da Allah. Ayyukanka sun dace da sunna? Ibadar da kake ta dace da sunna? Azuminka ya dace da sunna? Sallarka ta dace da sunna? Ko kuwa kana yi ne yadda ka ga ana yi, baka damu da ka san sunna ba? Ko kuwa ana yi ne kamar yadda ka ga wato gada, kamar yadda ka gada iyaye da kakanni? Lallai ne kai ƙoƙari bayan imani, to kuma ka kyautata ayyukanka. Shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirin. Ba mu aiko manzanni ba sai don su zama masu albishir da gargaɗi. Faman amana, wanda duk yayi imani, wa aslaha, ya kyautata ayyukansa, to wannan mutum fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To wannan kan babu tsoro a kansu kuma ba za su yi baƙin ciki ba. Babu tsoro a tattare da su game da abin da suke fuskanta na alƙiyama. Babu tsoro a tattare da su a zamansu a kabari. Babu tsoro a tattare da su a sa'ad da suka tashi a filin tashin alƙiyama. Babu tsoro a tattare da su don za su haɗu da rahma da gafarar Allah. Babu tsoro tattare da su don za su shiga aljannar Allah. Shine fala khawfun alaihim fi ma yastaqbilunahu, abin da suke fuskanta na al-iqbalu ila al-akhirah, to ba su da tsoro, ba su da firgici ko razani ko tashin hankali. To sannan wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi baƙin cikin abin da suka bari a duniya ba. Ba za su yi baƙin cikin barin iyalai, mata da 'ya'ya da 'yan uwansu ba. Ba za su yi baƙin cikin barin wata dukiya da suka tara ta a duniya ba, saboda za su haɗu da wani arziki, arzikin da daga shi babu wani talauci bayansa, shi ne arzikin haɗuwa da rahmar Allah. Allah, muna roƙonka ka azurta mu da rahmarka da aljannarka. To wannan kaga halin muminai kenan, waɗanda suke ƙoƙarin kyautata imani, suke ƙoƙarin gyara ayyukansu. Su Allah ya ambata a wannan aya da ya ce faman amana wa aslaha. Kaga halin almuslihuna kenan, almu'minuna almuslihuna. To saboda abin yayi balance, to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci halin waɗanda suke kafirai ne, almufsiduna. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce:
والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون.
والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون. والذين كذبوا، waɗanda suka ƙaryata, bi ayatina, da ayoyinmu, suka ƙaryata Alƙur'ani, suka ƙaryata mu'jizar annabawa, suka ƙaryata annabawa, suka ƙaryata Allah.
Suka riƙa haɗa shi da abiban bauta, suna shirka, suna kafirci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya masuhumul azabu, to lallai azaba za ta shafe su, azaba za ta same su, azaba za ta zakke musu, bima kanu yafsuquna, saboda abin da suka kasance suna aikatawa na kafircewa Allah. Kaga aikatawa na ficewa daga da'ar Allah da gazgata ayoyi da annabawan Allah. Asali abin da ake nufi da alfisku shine khurujun an awamirillahi ta'ala wartikabu manahihi, shine mutum ya fice daga da'ar Allah Maɗaukakin sarki, ya yi wa Allah Maɗaukakin sarki bara'a, wato ya yi baran-baran da Allah, ya raba hanya da Allah, ya zama babu ruwan shi da umarnin Allah, bai damu da ya san dokokin Allah ba, balle ya kiyaye su. In an yi masa wa'azi ga dokar Allah kada ka ƙetara, tilka hududullahi fala ta'taduha fala taqrabuha, bai damu da ya kiyaye su ba. To sannan bai damu da ya hannu daga hanin Allah ba, ababen da Allah ya hana bai damu da wato kada ya tsallaka su ba, ma'ana babu abin da ya shafe shi, rayuwa yake kamar irin ta dabbobi. To wannan mutum ya fita daga da'ar Allah. To ficewa daga da'ar Allah ita ce alfusuku, ina fata mun fahimta. Shi ne Allah ya ba da labari game da Iblis a suratul Kahfi, ya ce fa fasaqa an amri rabbih wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min al jinni fa fasaqa an amri rabbih. Fa fasaqa an amri rabbih ay fa kharaja an ta'ati rabbih, sai ya fice daga da'ar Allah, bai wa Allah biyayya ba. Da ya ce ya yi wa Adamu sujuda, mala'iku suka yi wa Allah da'a, suka yi wa Adamu sujuda, Iblis bai yi ba. Kaga shi ne fafasaka ɗin kenan. Don haka bima kanu yafsuquna ay yakfuruna, wato kaga wannan yana daga cikin itlaqul fisqi wal murad bihi al kufru. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, lallai waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu in ji Allah, yamassuhumul azabu bima kanu yafsuqun, azaba za ta shafe su saboda abin da suka kasance suna aikatawa na kafirci da fasikanci. Wato kaga yamassuhum din shine yusibuhum, an gane, shine yusibuhum. Wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma nuhin aw qauma hudin aw qauma salih. Kaga yamassuhum al'azab shine yusibuhum din kenan, yusibuhum ma asabahum, innahu musibuha ma asabahum a qissar annabi Lut, abinda ya sami mutanansa na azaba to zai sami ita matar tashi. Innahu musibuha ma asabahum, kaga min al'azabi din kenan, shine kaga yamassuhum yusibuhum ko kuma yanaluhum, ulaika yanaluhum nasibuhum min al'azabi, yanaluhum nasibuhum. Kaga sai aka hada kalmar yamassuhum al'azabu yusibuhum wa yanaluhum. Ina fata mun fahimta. Aya ta 50 Allah madaukakin sarki ya ce
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Allahu akbar.
قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƙul, ce da su waɗannan kafirai mushrikai, la aqulu lakum indi khaza'inullah, ai ban ce da ku a wurina taskokin Allah suke ba, ai ban ce da ku haka ba, ban ce da ku taskokin Allah a wurina suke ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah ya umarce shi da ya faɗa musu. Shi ne qul la aqulu lakum indi khaza'inullah, dan haka ni ban ce da ku taskokin Allah a wurina suke ba, ma'ana ni ban mallaki taskokin arziki na Allah ba, dukkan arziki na Allah ne, taskokin arziki duka na Allah ne, kuma a hannunsa yake, ni ban mallake su ba. Wato kaga taskar Allah ta arziki ta azurtawa to ba a hannun wani take ba kowaye, hadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, face kaɗai tana hannun Allah ne. Wato kaga inda a ce taskar arziki a hannun wani take ba hannun Allah ba, to da fa an samu matsala jama'a. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Isra, qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idhan la'amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Allah ya ce qul, ka ce da su, law antum, inda a ce ku ɗin nan ku mutane, tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi, da a ce ku ne kuke mallakar taskokin Ubangiji na, taskokin arziki da rahma na Ubangiji na, inda a ce taskokin arziki a hannunku suke, Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan la'amsaktum, to da kun yi ruwa, da kun zama ƙanƙamu, da kun ƙi bayarwa, da ba ku bayar ba. Yanzu a ce jama'a arzikin iska da arziki da wadata ta rahma da lafiya da saukar ruwan sama da hidda tsirrai a ce a hannun wani yake wanda ba Allah ba. Dubi yadda bayi suke saba wa Allah, dubi yadda kafirai suke yi wa Allah shirka, amma tare da haka yana ba su abinci bai hana su ba, yana saukar musu da ruwan sama bai hana su ba, suna shakar iskar Allah bai hana su ba, suna zaune a cikin ƙasar Allah, saman da Allah ya halitta tana musu inuwa, duk bai hana su ba. Wani yana nuna maka taskar arziki a hannun Allah take. Shi ne Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce da waɗannan kafirai mushrikai, la aqulu lakum indi khaza'inullah, ai ban ce da ku a wurina taskokin Allah suke ba. Wato kaga kenan Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama bai mallaki arziki ba balle ya azurta wani da shi. Don haka babu mai azurtawa sai Allah, kamar yadda babu mai talautawa sai Allah. Don haka mawaƙi da yake cewa kai in waye zai baka in annabi ya hana ka, wannan shirka kake aikatawa, jahalu ne wannan, kai baka sani ba, shirku ne wannan. Ba mai badawa sai Allah, ba wanda ya mallaki arziki da taskokin arziki sai Allah. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai mallaki taskokin arzikin Allah ba. Shi ne Allah ya ce wa annabi ka faɗa musu, la aqulu lakum indi khaza'inullah. Me yasa Allah madaukakin sarki ya umurci annabi da ya faɗa wa kafirai haka? Cewa suka yi laula unzila alaihi malakun, laula nuzila alaihi kanzun, me ya hana a saukar mishi da wata taska, ya zama yana da tasarrufi na wata taska ta dukiya. Sai Allah ya ce wa annabi, ai wannan ba naka ba ne, na Allah ne. Wazifar da aka aiko ka shine isar da manzanci, bushara da gargaɗi, wannan shine aikinka. Amma mallakar taskoki na arziki wannan na Allah ne. Ka ce musu ba naka ba ne, ce da su baka mallaka ba. Wala a'lamul ghaiba, kuma ka ce da su ni ban san gaibi ba. Ka ce da su ni ban san gaibi ba. Allah ya ce wa annabi ya faɗa musu la a'lamul ghaiba. Ina ganin wannan larabcin kan ko ɗan islamiyya ai zai fahimce shi. Ka ce da su ni ban san gaibi ba, la a'lamul ghaiba.
Kaga wannan yadda Allah ya umarci annabi ya faɗa musu cewa bai san gaibi ba, haka Allah Maɗaukakin sarki ya umarci awwalur rusuli Nuhu alaihi salatu wassalam a cikin suratu Hudu, da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi ya ce da su ya ce kace da shi wala aqulu indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu inni malakun. Ma'ana yadda Allah ya umarci annabi ya ce wa kafiran Makka, to gabanin shi haka ya umarci annabi Nuhu ya faɗa wa waɗanda ya zamani da su. Wato kenan kaga ba wai annabi kaɗai ba, dukkan annabawan da suka shuɗe ba wanda ya mallaki taskar Allah, ba wanda ya mallaki sanin gaibi. Kuma kaf annabawa babu wani mala'ika cikinsu, dukkansu mutane ne. Shine wala aqulu inni malakun, wala aqulu lakum inni malakun, kuma ban ce da ku lallai ni mala'ika ba ne ba, ma'ana ni mutum ne. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ba wani abu nake bi ba face abin nan da aka yi min wahayinsa ya zuwa gare ni, shine alqur'ani. In attabi'u illa ma yuha ilayya, qur'ani kadai nake bi, ma'ana wahayin da Allah madaukakin sarki yayi mini to shi kadai nake bi, ma'ana wannan shine aiki na, kuma ya zuwa gare shi nake kiran ku. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ai ba wani abu nake bi ba in ba abin da aka yi min wahayi ba. Wato in din sai ya zama in ce ma'anarta annafiya, ai in attabi'u, ai ma attabi'u illa ma yuha ilayya, babu abin da nake bi sai abin nan da aka yi min wahayi. Shine addinin musulunci, shine alqur'ani, shine sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato annabi shi ma addini yake bi, wato annabi shi ma bi yake yi, ba bautata masa ake ba. Wato ba bai mallaki haƙƙin bauta ba, bi yake yi. Kuma haka yake kiran mutane su bi su bautata wa Allah wanda ya aiko shi. In attabi'u illa ma yuha ilai. Allah ya ce kul, ka ce da su, hal yastawi al-a'ma wal basir, ka ce da su shin kafiri zai yi daidai da wanda yake mumini? Al'a'ma din shine al-kafiru, wal basiru shine al-mu'minu. Haka tabi'i Qatada ya fassara. Wato kaga al'a'ma shine wanda yake fama da amal qalbi, wato makantar zuci, zuciyar ta makance gabarin imani, zuciyar ta cika da kafirci da shirka. To yanzu shin wannan wanda yake kafiri mai makauniyar zuciya, shin zai yi daidai da wanda yake da basira irin na imani? Kaga sai ya zama a'ma, al'a'ma wal basiru, wato shine wato kafiri da mumini kenan. Qul hal yastawi al'a'ma wal basiru, kace da su shin kafiri zai yi daidai da wanda yake mumini? Wato makahu zai yi daidai da wanda yake gani? Kaga ba za su taba zama daidai ba. In an kalli abin a bisa zahiri, makaho da mai gani ai ba ɗaya suke ba. Idan ka ce wa makaho meye wannan, to sai ya yi tambaya sannan zai san menene. Amma mai gani zai iya tantance abin da ka tambaye shi. To kaga mai gani al'a'ma, makaho ba zai taɓa zama daidai da mai gani ba. Kaga wanda zuciyar ta makance makanta irin na kafurci, to ba zai taɓa zama daidai da wanda yake mumini, wanda zuciyar shi ta haskaku da imani ba. Wato kaga awa man kana maitan fa ahyaynahu kenan, waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Yanzu wanda yake rayayye, aw man kana maitan, yanzu wanda ya kasance matacce, Allah sai ya rayar da shi. Waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas, muka sanya mishi haske yana haska kuwa da shi, yana tafiya a cikin mutane. Shin zai yi daidai da kaman mathaluhu fi dhulumati, zai daidai da wanda yake cikin duhu kan duhu, duhun kafirci da shirka da sabon Allah, wannan zai daidai da wancan? Wato kaga ba za su taba zama daidai ba. Wa ma yastawi al-a'ma wal basiru wala adh-dhulumatu wala an-nuru wala adh-dhillu wala al-haruru Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat inna Allaha yusmi'u man yasha wa ma anta bimusmi'in man fil qubur. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir wal ladhina amanu wa 'amilus salihati wal musii qalilan ma tatadhakkarun. Ma'ana kafiri ba zai taɓa zama daidai da mumini ba. Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga kafirci, ka tabbatar da imani a cikin zukatanmu. Wannan aya tana tabbatar da cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai san gaibi ba. Hakanan dukkan annabawa da dukkan wata halitta wacce ba Allah Maɗaukakin sarki ba, ba wanda ya san gaibi sai Allah. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki zai tabbatar a gaba kaɗan a cikin wannan sura da Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a wani wuri: قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. Kamar yadda ya faɗa a wani wuri karken suratu Al'araf, Allah ce: قل, ka ce da su, لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. Allah ya ce ka ce da su, قل, ka ce da su, لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا, ni ɗinnan ban mallaka ma kaina wani abu na amfani ba ko cutarwa. Wannan fa manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama da Allah ya umurce shi da ya ce da su la amliku li nafsi naf'an wala darran, ba na iya mallaka wa kaina wani abu na amfani ko wani abu na cutarwa in ba abin da Allah Maɗaukakin sarki ya mallaka mini ba. Wannan yana nuna maka Annabi sallallahu alaihi wasallam to bai da wani kaso adana komin ƙanƙantarsa na rububiyar Allah. Annabi bai da rububiyya, bai mallaki rububiyya ba, don rububiyya ba nasa ba ne ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan kuma bai rage darajarsa ba, bai kaskantar da mutuncinsa ba. Darajar Annabi tana nan a cike. Annabi shi ya fi kowa, ya fi komi cikin halittun Allah, amma dai rububiyya ba tasa ba ce ba, rububiyya ta Allah ce. Don haka ba wanda ke iya mallaka maka wani abu na amfani ko ya ture maka wani abu na cutarwa in ba Allah ba. Shi kanshi bai iya amfanar da kansa ko kuma ya tare wani abu na cutarwa daga gare shi. Ba wanda ke iya haka sai Allah. To kaga idan har Annabi ba zai iya ba, to waninsa shi ya fi cancanta ya zama ƙasashe gajiyayye. Don haka waɗannan mujazafat da wuce iyaka da gona da iri, wato wuce iyaka da wuce gona da iri da azarbabi da yawancin waɗanda suke yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama suke yi, suna wuce iyaka, wannan ba daidai ba ne ba. A ci gaba da yabon Annabi, amma kada a wuce iyaka. A yabi Annabi, a bayyana matsayinsa, a bayyana darajarsa. Annabi yana da waɗanda suke wato mawaƙansa ne a cikin sahabbai, amma Annabi bai bari a wuce iyaka. Annabi bai yadda a ɗauko haƙƙin Allah a bashi. Don haka ku ci gaba da yabo, yabo daidai ne, a yabi Annabi daidai ne jama'a, amma kada a ɗauko haƙƙin Allah a baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yanzu kaga wani baiti da wani yake cewa khaza'inu rahmati wa na'imu mulki bi hukmika faqdi fiha ma tasha'u. Khaza'inu rahmati, wai wani yana cewa yana yaban Annabi, yana ƙoƙarin nuna darajarsa da matsayinsa da ɗaukakarsa, wai yana cewa khaza'inu rahmati, taskokin rahamata, wai Allah ne ke cewa taskokin rahamata, wa na'imu mulki, da ni'imomi na mulki na, Bi hukumika, wai duka suna hannunka kai manzon Allah, kai ke yin yadda ka so da su. Dan haka faqd fiha ma tasha'u, ka hukunta duk abin da ka so a cikin su. Kaga wannan wuce iyaka ne. Yanzu wannan baitin a matsayin yabon annabi, jama'a, wannan ba ƙaryata ayar Alƙur'ani ba ne ba? Don haka malamai, in kun ji muridanku sun wuce iyaka, to ku riƙa gyara musu, ba daidai ba ne ba. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. Ma'ana أفلا تتفكرون, shin ku ba za ku yi tuntuntuni ba, ba za ku yi tunani da kwakwalen da Allah ya ba ku ba, cewa kafiri ba zai taɓa zama daidai da mumini ba, makaho ba zai taɓa zama daidai da mai gani ba? Ba za ku yi tunani ba wannan ya sa ku bar kufuru ku dawo ku yi imani, ku bar shirku ku dawo kan tauhidi? Wato kaga wa'azi Allah Maɗaukakin sarki yake yi musu. Shi yasa a aya ta gaba Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ka gargaɗe su da Alƙur'ani. Wa za ka yi wa gargaɗi? Su ne muminai waɗanda suke tsoron tsayuwa a gabanka. Kai musu gargaɗi da Ƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce:
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي، ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. وأنذر به, كما كي غرغدي da Alƙur'ani ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato kaga ana ƙara dawowa ya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zuwa ga asalin muhimmar annabawa. Aikin annabawa gargaɗi ne. Shi yasa Allah ya ce da shi wa anzir, kai Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anzir, kai gargaɗi, bihi, da Ƙur'ani. Don wannan zamirin yana komawa zuwa ga in attabi'u illa ma yuha ilayya, ba wani abu nake bi ba face abin nan da aka yi min wahayi. Wato kaga shine Alqur'ani da addini, shine sunna. To shine Annabi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce da shi wa anzir bihi, kai gargaɗi da Alqur'ani. Gargaɗi da Alqur'ani, ka gargaɗi dukkan mutane da Alqur'ani. Na'am, gargaɗi da Alqur'ani na kowa da kowa ne, amma su wane ne suke amfana da gargaɗin Alƙur'ani? Su ne mummune masu imani. Kaga su ne innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiquna. To shi ne Allah ya ce wa anzir bihi, kuma ka yi gargaɗi da Alƙur'ani ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Suwa za ka yi wa gargaɗi? Su ne alladhina yakhafuna, su ne waɗanda suke cike da tsoron an yuhsharu ila rabbihim, suke tsoron a tada su a tsayi da su a gaban ubangijinsu. Shine kana tsoron tsayuwa a gaban Allah, to wa'azin Alƙur'ani zai amfane ka. Kana tsoron tsayuwa gaban Allah, to gargaɗin Alƙur'ani zai amfane ka. Wato kaga aiwa kowa gargaɗi da Alƙur'ani, mumminai da kafirai, amma suwaye gargaɗin zai amfane su? Su ne alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim. Kaga shine fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'idu kenan. Kayi gargaɗi da Alqur'ani wanda yake tsoron wa'idi na azabata, ma'ana wanda yake tsoron azabata, to in aka yi masa wa'azi da Alqur'ani zai wa'aztu. In aka gargade shi da Alqur'ani zai ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, ya bi umarnin Allah. To amma kafirai kam To babu abin da gargaɗi da Alƙur'ani ke ƙara musu illa nufura, wato sai nufur, wato ƙauracewa da gujewa aiki da imani da ayoyin Allah. Wa anzir bihi, kuma kai gargaɗi da shi Alƙur'ani, ka gargaɗi alladhina yakhafuna, waɗanda suke tsoron an yuhsharu ila rabbihim, suke tsoron a tada su a tsayi da su a gaban ubangijinsu. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Kaga wanda ya yadda da akwai tada matattu, akwai hisabi, akwai sakamako, shiga aljanna ko shiga wuta, in aka yi masa gargaɗi da Alƙur'ani zuciyar shi za ta raurawa, za ta girgiza. To amma kafiri fa da bai ma yadda da akwai tashin kiyama ba, ko kai masa wa'azi, sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Kaga kenan alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim, gargaɗi da Alqur'ani na kowa ne, amma masu amfana da shi su ne muminai waɗanda suke tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsu. Allah ce laisa lahum min dunihi waliyyun wala shafi', suna sane yaƙinance da cewa ba su da wani in ba Allah ba, ba su da wani wali majibinci mataimaki, wala shafi', ba su da wani maceci min dunihi in ba Allah ba. Wato suwa su ne alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim, suna cike da cewa ba su da wani wali yali umurahum wa yansuruhum, ba su da wani wanda zai jibinci lamarinsu ya taimake su in ba Allah ba, ba su da wani maceci da zai cece su in ba Allah ba. Allah Maɗaukakin sarki ce la'allahum yattaquna, ko sa kiyaye Allah, su tsoraci Allah, hakan ya kai su ga imtithalu awamirihi, bin umarnin Allah, wajtinabu nawahihi, su nisanci ababen da Allah Maɗaukakin sarki ya hana, su kiyaye dokokin Allah, su bi Allah sau da ƙafa, kuma kada su saba masa. Inda suka yi kure ko wauta sai su yi marmaza su tuba su koma zuwa ga Allah. Kaga su ne alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim, wato su ne waɗanda Alƙur'ani gargaɗi da shi a kansu yake amfanar su. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. La'akari da lokaci sai mu kwana a nan, gobe in Allah ya kai mu sai mu tashi faɗin Allah Maɗaukakin sarki wala taqrudi alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay'i وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. In Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. Ya Allah, muna roƙonka ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Akwai waɗanda suka nemi mu musu addu'a, Allah ka san buƙatunmu da nasu, ka biya mana ka biya musu. Ya Allah, waɗanda suka samu kansu a hannun masu satar mutane, Allah ka hiddo su ka maido su cikin iyalansu. Ya Allah, muna roƙonka waɗanda suka fi ƙarfinmu a ƙasar nan ba su fi ƙarfinka ba, Allah ka yi mana maganinsu. Allah, waɗanda suke tauye mana haƙƙi, suke zaluntar mu, suke yaƙar addininka, Allah in sun fi ƙarfinmu ba su fi ƙarfinka ba, Allah ka yi mana maganinsu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.